A yayin da ta bayyana cewa tun bayan kirkiro hukumar ci gaban yankin Arewa maso Yamma har yanzu babu daraktoci da ma'aikata, amma kuma ta iya lashe sama da naira miliyan 943 ba tare da ganin ayyuka a ƙasa ba. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta shiga yanayin zazzafar muhawara da rudani biyo bayan buƙatar a gayyato Shugaba Tinubu domin yi wa 'yan ƙasa bayani.
Invite people delegated with responsibility.
No! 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 Sit down! Sit down!
A cikin abin da suka faɗa mana shine sun biya allowance allowance na su shugabannin board din nasu har kusan naira miliyan 900. Wannan shi ya jawo hankalinmu, muka ce wannan ba daidai ba ne ba.
Ai abun kunya ya kare a haka. Idan za a zo a ce za a faɗi irin wannan abun kuma publicly har fada shugaban ƙasa ta yadda akwai hakan har ta kafa kwamiti.
Mai ɗakin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ta aike da sako na musamman zuwa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewar wannan ahali da suka sadaukar da kansu domin nasararsa a siyasance ba su cancanci tozarci a rayuwar siyasa ba.
I'm not asking you to tell them not to prosecute him. I'm just asking you to allow him the basic human rights.
Da ƙungiyar sha'irai da su kansu wannan Renewed Hope sun yi amana, sun ce ƙuri'arsu ta mai girma Alhaji Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu ce, APC sak.
Takaddamar da ta barke tsakanin magoya bayan tikitin Sabo na Kudu da Aminu Ringim da kuma magoya bayan Matawallen Kazaure ta bankaɗo wata gaskiyar cewa an san da wuyan biri aka ɗaure shi a ƙugu in dai batu ake na samun tikitin takarar gwamna.
Kwana ɗaya baka mai gode jam'iyyar ADC mutum 14,000 ne da wani abu suka yi rajista a jihar Jigawa, amma bayan mun shiga suka zama mutum 100,000 da wani abu. To ya kake tunanin mutanen za su zaɓe? Ai yanzu da aka yi zaɓe Ina ma gaya ma mu ne ma ADC wallahi.
ba kuka zo da jama'ar ku.
Ai duk wanda aka ce ma ai talla tsohuwar godiya kenan. Ka gane ko? Domin ita in an ce ai tsere ba za ta yi gudu ba, in kuma ka bata ba za ta haihu ba, duk abin da za ka bata asara kai kenan.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. An samu wani zama cike da zazzafar muhawara da hayaniya marar misaltuwa a Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya biyo bayan wata buƙatar gaggawa da aka gabatar na neman a gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya bayyana a gaban majalisar ya yi bayani kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi gudanar da mulki. Rahotanni sun bayyana cewa muhawarar ta haifar da saɓani tsakanin wasu mambobin majalisar, inda wasu suka goyi bayan gayyatar shugaban ƙasar domin ya yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani, yayin da wasu kuma suka nuna cewa akwai hanyoyi da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada na tattaunawa da shugaban ƙasa ba tare da an ɗauki irin wancan mataki ba.
Invite people delegated with responsibility.
No! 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 Sit down! Sit down! Sit down! Sit down! Sit down!
Order, order, please.
Mr. Speaker, It is only allowed to allow people, And that is my amendment.
Sit down! Sit Sit down!
That one,
Sit down!
Agencies responsible for implementation of budget should be the people to be invited here.
Sit down! Sit down!
And two, Mr. Speaker, Secondly, Mr.
Sit down!
Speaker,
Sit down!
Secondly, It will be insensitive, Mr.
Sit down!
Speaker, to close the house and open weeks because of contractors.
Sit down! Sit down!
I so move, Mr. Speaker.
Sit down!
Yes.
Sit down! Sit down! Sit down!
Order. Honorable colleagues,
Sit down!
Order, please, order, order. In view of the stormy nature of this issue, I would want to kindly call for the House to split so that we can take votes of each of the two sides for or against.
No, man! No!
That is my ruling if we want to go further. Because I want to be sure that those
I have a motion, let there be seconder. Let there be seconder.
In support or against.
Yayin da muhawarar ke ƙara zafi, an samu hayaniya da musayar kalamai marasa daɗi tsakanin wasu 'yan majalisar, lamarin da ya tilasta shugabannin majalisar shiga tsakani domin dawo da zaman lafiya da ci gaba da gudanar da wannan zama. Shin ko menene yayi zafi har aka nemi a haihu a ragaya? Shirin Baje Haja ya nemi ƙarin haske daga guda cikin wakilan, wato Honorable Garba Ibrahim Diso.
To, a Rano, kamar yadda ka faɗa, wannan abu ne wanda ya zo daga wani ɗan majalisa wanda ya nemi a gayyato shugaban ƙasa domin ya yi bayani akan kuɗi da aka karɓo aka kashe. A kuɗin nan ya fi tiriliyan 1 wanda aka kasa akan za a yi wasu ayyuka na biyan basussuka na 'yan kwangila da na aikace-aikacen jama'a wanda za a biya. To kuma kuɗin nan an riga an karɓe su yau kusan shekara guda kenan, kuma abin da aka ce an karɓo su ba a yi su ba, wanda a ciki har da aikace-aikacen raya ƙasa da ake wa mambobi da kuma ita gwamnati. Wato ina ce mambobi, ina nufin da sanatoci da kuma su 'yan majalisu kenan. An ce wannan basussuka akan za a zo a biya aikace-aikacen su, kuma za a ci gaba da wasu ayyuka na gwamnati. Kuɗin nan ya fi tiriliyon 1 wanda a watan Satumba aka yadda aka ce wannan kuɗi. To kuma gashi har yanzu 'yan majalisun da sanatoci gaba ɗaya ana cikin wani hali, halin da cewa ba a biya aikace-aikacen nan ba tun na 2024, ba a biya na 2025 ba, ballantana na 2026. Shi na 2025 ma ba a yi ba, wanda aka yi din 2024 'yan kwangila suna nan suna ta protest, ba a biya su ba. To wannan shine abin da aka ce to a gayyato shugaban ƙasa tare da manya-manyan jami'an tsaron ƙasar nan da service chiefs kenan, su zo su yi bayani a gaban majalisa me ake yi da kuɗin nan, idan an ce wancan kuɗi an ɗebe su an yi harkar tsaro, to tun da ba a ga wani ci gaba da ake ciki ba. To wannan shine abin da aka yi, kuma sai aka ɗan sami kuskuren fahimta. Kuskuren fahimta shine shi wanda ya kawo wannan ƙuduri, abin da ya rubuta a takarda ba shi ne ya faɗa ba. Shi a takardarsa ya rubuta cewa a sa kwamiti na mutum biyar ko bakwai ne wanda za su je su binciko waɗannan abubuwa su zo su yi rahoto. Kuma abin da ya karanta shi ne shi kuma cewa a gayyato shugaban ƙasa da kansa ya zo kuma ya wa'annan jawabai.
Na'am, to amma Honorable, wani sai yake ganin kamar ta da jijiyar wuyar ku 'yan majalisa a wannan gaba kamata ya yi ta karkata ga neman bayani daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa kan halin da tsaron ƙasar ke ciki, musamman zargin da ake na cewar duk waɗancan kuɗaɗe da ake ciwa bashi an narka su a harkar tsaron, kuma amma gashi a zahirance ana zargin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To ai dan Rano, dan saboda haka ne aka ce ai a gayyaci shugaban ƙasan da shi da dakarun da manya-manyan hafsoshin tsaro na ƙasar nan domin su zo su yi wa majalisa bayani.
To a ƙarshe mai majalisar ta yadda da shi cikin waɗannan zaɓi guda biyu, a gayyato shi ne ko a'a a kafa kwamitin, wanne aka aminta da shi?
To ai ka san kamar yadda na faɗa maka tun farko, abin da aka rubuta shi ake magana. To saboda haka majalisa ta yarda cewa a kafa wannan kwamiti na mutane biyar don su je su yi magana su nemo yadda bakin zaren yake. Wannan shine abin da aka yi.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a majalisar tarayya. Wannan lamari dai ana iya cewa arashi ne ko kuma dai sara akan gaba, domin ita ma majalisar dattijai tuni ta bankaɗo sirrin cewa hukumar nan ta ci gaban arewa maso yamma ta zama kurar baya, wato dai ba ta aiki da karsashi wajen hidimtawa al'umma kamar yadda takwarorinta na ci gaban sauran yankuna ke yi. Kwamitin kula da ci gaban yankuna na majalisar dattijan shi ya bankaɗo cewa hatta a kashin farko na kuɗin da aka ware wa hukumar ta arewa maso yamma, kimanin naira miliyan 1,190,000, kaso 79 na kuɗin aka kashe, kwatankwacin naira miliyan 943, kuma shi ma ya tafi ne wajen biyan alawus alawus da sauran hidindimin jami'an hukumar, lamarin da majalisar ke ganin cewa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure shine shugaban kwamitin da ke kula da hukumar ta raya yankin arewa maso yamma. Daga teburin Baje Haja mun neme shi ta wayar hannu domin ya yi mana ƙarin bayani kan wannan al'amari.
Kar ka manta, wannan yanki namu yana ɗauke da jihohi bakwai da kuma mutum miliyan kusan 62 da ɗori. Kuma bayan wannan muna da matsaloli kashi-kashi, har kama da harkar tsaro, harkar rashin aikin yi na yara matasa, harkar matsalar boko, ilimi, da kuma harkokin ruwan sha da lafiya. Wayannan su ne suka sa muka damu mu ji wani ayyuka suka yi domin maganin waɗannan matsaloli, domin yin abin da ya kamata don taimakawa al'umma. A cikin abin da suka faɗa mana shine sun biya allowance allowance na su shugabannin board ɗin nasu har kusan naira miliyan 900. Wannan shi ya jawo hankalinmu, muka ce wannan ba daidai ba ne ba, domin hukuma jaririya kamar wannan kamata a ce sun fi mai da hankali wajen ga abin da suka kashe kuɗi suka yi, kuma ga aikin da suka yi, ba abin da ya shafi allowance allowance nasu ba. Kuma wannan shi haifar da kwamitin bincike da aka kafa, kuma muka nemi lalle lalle su ba mu cikakken bayani akan yaya aka biya wannan kuɗi, kuma suwa aka biya, kuma wani ka'idoji aka bi. Wannan yana cikin aikin majalisa da kuma aikin kwamiti.
To, amsoshin da suka baku, kun gamsu da amsoshin da suka bayar?
Ai ba su rubuta mana ba, domin an ba mu wannan kuɗi ne a dunkule. Domin rubuta musu daga kwamiti cewar a ba mu cikakken bayani ɗaiɗai da ɗaiɗai akan wa aka biya kuɗin, kuma akan wanda dalili aka biya kuɗin. Kamar yadda ka sani, za mu yi sha'awa misali mu ji an ce an kashe kuɗin nan kan ruwan sha, ko kan harkar lafiya, ko kan harkar tsaro. Abin da ya fi ɗaga mana hankali, yaushe za a zo a ce an fara biyan kuɗin allowance allowance na members na board ba tare da tunanin abin da ya kamata board ɗin nan su zauna su yi ba? To, mun rubuta musu kuma mun ba su kwana 7 su ba mu cikakken bayani dalla-dalla da kuma wato statement of account, kamar bayani kenan na banki da zai nuna wa aka biya, kuma yaushe aka biya, kuma kan wani dalili aka biya shi. So muna sauraron su.
Cikin yunƙurin ku a matsayin ku na wakilan al'umma, ba wata jan hankalin gwamnati wajen lallai ya kyauta a ce daga lokacin da aka kafa hukumar zuwa yanzu a ce ta samu manyan kuɗaɗe da za a iya yi wa al'umma hidima?
To, a wannan ba an sace da mu za mu iya bayarwa, domin kamar yadda ka sani, ala kulli halin kullum muna magana akan mahimmancin waɗannan hukumomi da kuma mahimmancin ba su kuɗi. Kuma daga lokacin da muka yi korafi a zaman mu da muka yi da su a baya a watan 12 zuwa watan Januwari na sabon wannan shekara aka fara ba su, aka sa su farko dai a cikin kasafin rabon kuɗi na ƙasa na farko wanda ake kira first line charge, wanda daga inda aka yi kasan kuɗi aka gama, directly za a saka musu kuɗin su ba tare da sai an je wata ma'aikata ba ko wani abu nan. Kuma alhamdulillahi, a cikin watan nan 5 kowane wata ana ba su wannan kasafin kuɗi idan an gama rabon kuɗi na ƙasa daga federation account. So kuma ba damuwar mu ba ne ba akan wai an yi a jinkiri ko ba a jinkiri ba. Mu damuwar mu a fara aikin domin mutane su amfana daga abin da aka ba da. Kuma idan gwamnati ta ƙara musu daga abin da take bayarwa, tunda an yi kasafin kuɗi kuma an sa hannu an ba da kuɗin nan, ya dace a ce duk ƙoƙarin da za a yi ƙoƙari an tabbatar da cewar amfani da kuɗin nan ta hanyar da za ta amfani al'umma.
Distinguished Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure kenan, shugaban kwamitin kula da hukumar raye yankin Arewa maso Yamma. Hallau mun so samun ƙarin bayani daga ita hukumar, amma dai har zuwa lokacin haɗa wannan shiri hakan mu bai cimma ruwa ba, wanda wannan al'amari na zuwa ne a gabar da batun ƙirƙiro hukumar boge a gwamnatin Najeriya ke ci gaba da ɗaukar hankali a tsakanin al'umma. Kuma duk da wannan lamari ya kai ga ganiyar muhimmanci, majalisar dattijai bata tattauna shi ba, hasali ma sai cewa ta yi ba a kawo mata wani rubutaccen korafi gabanta ba, ballantana ta ɗauki mataki. To amma cikin masu tsokaci game da wannan al'amari, mun ji tattaunawar da GTR Hausa ta yi da Abdulkarim Ɗayyabu, wanda yake faɗin cewa ai babu mamaki, domin in dai a Najeriya ne za ka iya gani ko jin abin da ya fi wannan.
In ka auna, in kana daga cikin wanda Allah ya sa kai ba wawa ba ne, kana da hankali. Ya za ka yi da cewa mai aro zai je gunda mai kaya bai sani ba? Duk inda mai aro za shi da sanin mai kaya. Saboda Allah, idan za a iya daƙile juyin mulki na soja, kuma a cikin fara shugaban ƙasa ne, ba za a iya daƙile abin da zai faru wanda zai gurɓata shugabancin ba? Kunyata duniya, a kunyata kowa a duniya, tun daga su har kowa. Ai abun kunya ya ƙare a haka da za a zo a ce za a faɗi irin wannan abun kuma publicly har fada shugaban ƙasa ta yadda akwai hakan, har ta kafa kwamiti, kuma ta haɗa ɗan kwamitin zalla na ƙabilar su.
Su isu ba kowa. Ai an ji kunya, lalacewa ta wuce tunani, sai dai mu ta addu'a abin da muke wa Allah ya gafarta mana, mu kuma mu tunanin irin saɓon da muke wa Allah mu daina, mu ƙoƙari ko mu ga mun dawo kan hanya madaidaiciya. Amma zancen cewa a ce wai wani abu ya faru, wai shugaban ƙasa ba sani ba ko wasu ba sani ba a cikin su, ai ka san wannan ma wasa da hankali ne in akwai masu hankalin. Tunda kamar yadda ga maka, lashe duniya ba rasa na Allah, kuma ba za ta yiwu a ce dukkanin mu wawaye ba.
In masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce kenan akwai sanin shi shugaba Tinubu?
To ya in bai sani ba, ya za a yi haka ta yiwu? Yanzu akwai abin da yake in akwai duk irin wannan apparatus na gamman da ake da su a ko ina, ko a nan da muke zaune ba sun sani ba. Duk inda Abdulkarim Ɗayyabu yake yawo akwai under surveillance nake tafiya, na sani, amma kuma su ma zai under surveillance na mala'ikun Allah. Duk inda za mu je tafi da rasu, ko ba na shakka ko ba na tsoron kowa, banda Allah da halshe da ba na tsoron kowa a rayuwata. Haka magana ce na shashanci kawai, an yaudari mutane, ana lalata tunanin mutane, an ɗauki mutane ba san abin da suke yi ba, ana ɗauke hankalinsu wajen sace-sacen mutane da wajen korarsu daga daji da zuwa ƙauyuka zuwa daji da sauransu, don su manta da haƙuƙuwansu da matsalolin da yake akwai na tsakaninsu da masu mulki.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Sai dai kuma a yayin da ake ganin 'yan Najeriya na haƙuri da mulki na sai a hankali, shi kuwa Aminu Gurgu Mai Filo da ya shahara wajen yi wa gwamnatin jago-jago terere tare da yin alkafira a gwamnatin makafi da ba sa ji ba sa gani. Yau sai gashi yana saka mata soso da sabulu tun bayan komawarsa cikin jam'iyyar APC, shi da jagoransa Malam Ibrahim Shekarau.
Kuma Balaraban gwamna da mataimakin Balaraban gwamna tare da 'yan majalisarsa amintattu masu yin approval na gaskiya, irin wannan aiki da kuke a jihar Kano, al'ummar jihar Kano suna godiya. Kuma wannan ayyuka bai samu ba sai da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu ya amince saboda soyayyarsa da al'ummar jihar Kano. Yau ka zo Ungogo Technical, a kaf Ingila makarantu guda biyu ne, sai wannan Ungogo ta higa na uku. Yau ina tabbatar maka abin ƙayatatan da mai girma gwamnan jihar Kano yake. Yau ko allura kayar a Ungogo Technical sai kaga kayanka. Zo asibitin Kadawa Murtala, yadda mai girma Balaraban gwamna da ƙungiyoyi yadda suka mai da asibitin nan, ina tabbatar maka wannan abun bai faru ba sai da soyayya mai girma Balaraban gwamna. Wannan abun muna godiya. Kuma a nan nake kira ga mai girma Man Salihu Sagir Takai, ƙungiyar Renew Hope ta mai girma shugaban ƙasa, har yanzu mutane an karɓi akawun ɗinsu. Kuma mai girma shugaban ƙasa baya nukusani wajen yin approval. Kuma mun yi imani mai girma Man Salihu Sagir Takai mutum ne mai amana, domin lokacin Malam Ibrahim Shekarau shine ya dawo da kuɗin rarar ruwa na naira miliyan 500. Mun san cewar a gaggawa a sakawa mutanen nan kuɗin nan. Kuma a nan ma nake yi wa Barau Jibrin tuni cewar ana zargin ya yi wa cewa ƙungiyar sha'irai alkawarin babura guda 12, amma har yanzu siru suke ji, kuma zagaɓe yana towa. Saboda haka 2027 da ƙungiyar sha'irai da su kansu wannan Renew Hope sun yi amana, sun ce ƙuri'arsu ta mai girma Alhaji Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu ce, APC SAC.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, malamin intelligence mai ritaya a tsari na bankaɗar siyasa. Kamar yadda kuka ji, mai ɗakin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, Hajiya Asiya El-Rufa'i, ta roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sassauta musu tare da baiwa mai gidanta dama ta adalci a hurumin shari'ar da ake masa. A yayin wani kwarya-kwaryen taron manema labarai da ta kirawo, Hajiya Asiya El-Rufa'i ta ce ita da mijinta sun yi wa Tinubu hidima wadda bai kamata a ƙarshe a wofantar da su tare da ƙasƙantar da su zuwa ga wannan mataki ba.
I asked the president personally, I'm talking to the president now. Mr. President, sir, I campaigned for you. I stood up, I went to every nook and cranny of Kaduna State for you. My husband stood by your side. Is this what our family deserves?
Hajiya Asiya ta ce kai tsaye, ina magana ne da shugaban ƙasa, ya mai girma shugaban Najeriya. Ni na tsaya a tare da kai, mun shiga lungu da sako na jihar Kaduna domin kare muradin ka na siyasa. Mijina ya tsaya a tare da kai. Wannan ita ce sakayyar da wannan ahali zai samu daga gwamnatin ka. Wanda kuma na sani duk waɗannan abubuwa za su iya tsayawa haka idan har ka furta kalmar ka.
Na sani cewa kai uba ne kuma kana da tausayawa, wanda idan ka so za ka iya gyara wannan al'amari. Ba wai ina cewa ka dakatar da su kada su hukunta mijina ba ne, ba ina roƙon a yafe masa ba ne. A'a, ina roƙon a bashi dama ta 'yancin da dokar kundin tsarin mulkin ƙasa ta bashi ne a matsayinsa na ɗan adam, wanda kuma kai ma da wannan kundi ka rantse cewar za ka yi wa kowa adalci. Don Allah ka shiga maganar nan, ya mai girma shugaban ƙasa, domin ba shi dama ta beli wanda zai iya. Idan yana da laifi, kotu ta hukunta shi, idan kuma ba shi da laifi, kotu ta wanke shi. Na gode.
If he is guilty, let the courts decide. If he is innocent, let the courts decide. Thank you very much.
Hajiya Asiya El-Rufa'i kenan, mai ɗakin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Allah sarki rayuwa. Tabbas abin da ya baka tsoro watan wata rana zai baka dariya, kuma daman an ce duniya ba ta da gwani, amma dai tabbas mahankalta na cewa idan da amana ruwa ba zai ci gwani ba. Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman matashi Haruna Shu'aibu Ɗanzomo na jam'iyyar ADC, wanda yake fayyace zahirin waɗanda suka tallafa wa jam'iyyar tare kuma da dalilai na samun tikitin takarar Sabo na Kudu da Malam Aminu Ringim.
Ai tun da aka ce primary election 18 za a yi, mutanen ƙasa ne za su dangwala ƙuri'a. Mu kuma kalli jadawalin zuwa mu ADC da sauransa. Rana ɗaya kafin mu zo ADC ma a jihar Jigawa mutum 14,000 ne da wani abu suka rajista ta. Bayan mun shiga suka zama 100,000 da wani abu. Ka gaya mun ta inda mutanen za su zaɓe. Ka gaya mun. Billahi azim, kana ji ko?
A'a, kafin ku shigo jam'iyyar ne ba su da mutane sama da
Kafin mu shigo jam'iyyar, kwana ɗaya ba kafin mu shigo jam'iyyar ADC mutum 14,000 ne da wani abu suka yi rajista a jihar Jigawa, amma bayan mun shiga suka zama mutum 100,000 da wani abu. To ya kake tunanin mutanen za su zaɓe? Ai yanzu da aka yi zaɓe Ina ma gaya ma, mu ne ma ADC wallahi.
ma kuka zo da jama'ar ku.
Wallahi da inda mu yanzu muka zaɓe ma suka samu ƙuri'a 19,000, mamaki muka yi. Mu abin da muka ɗauka su samu ƙuri'a 10,000 ko abin da ya haka. Tunda su 14,000 ne, in kowa ma ya fito a ce akalla a ce 80% ma sun fito su samu ƙuri'a 10,000, suka samu 19,000. Ka san ai mu ma mu za mu iya cewa ma sun yi magudi.
Wannan yana nufin kuna da jama'a kenan a ƙasa waɗanda su ne suka janyo kuka samu nasarar wannan zaɓe da kuke cewa an yi?
Ai wallahi tallahi su sun sani. Kuma wannan tikitin da kake gani na Sabo Muhammad na Kudu da Malam Aminu Ibrahim Ringim, billahi azimu shine abin da yake tadawa APC jihar Jigawa hankali, kuma shine abin da ta bari ya zarce ba. Ah, ai da yazo yake magana wani ɗan takarar gwamna ya yi.
kuma sun ce ai ba zaɓe aka
Ma ka ji, ah to ba zaɓe aka yi ba, su ya aka kawo sai aka kawo ƙuri'un da su suka ci in ba zaɓe aka yi ba? Kuma waɗannan kwamitin waye yi su? Su je su tambaya. Yi mutum wannan Kazaure ne waɗannan kwamitin gabaki ɗayan su. To mutumin da ya kawo kwamitin sa ya kawo mutanen aikin sa, mu mu ga cewa ba za mu ana adalci ba. Muka ga zaɓe a haka, mutanen mu suka fito suka hau layi, aka irga su, aka fitar da sakamakon zaɓe ya fito, suka fara zaɓe, kuma za su yi To da wa kulla?
kuma ne daga sama.
Ai dai sun ce ai har gobe da suna faɗa cewa mai girma mutum Lanka Zaure shine jagoran ADC a jihar Jigawa, shi ya faro ta tun daga sama har ƙasa, shi yake da kulli, shi yake da waye. To mu da muka je mu kulla.
Ta su suna ganin kun zo kun
da Allah dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya da Allah dan uwa, akwai abin da nake so na faɗa mutane su fahimta kuma su san shi. Ita jam'iyyar APC tashin hankalinta shine wannan tikitin da aka hada na Sanata Sabo Muhammad na Kudu da Malam Aminu Ibrahim Ringim.
Ta ce ba Sabo na Kudu ne ya ma sanar da cewar shi Malam
Ko ma mai mutum da zai ce ya je ya ce shi ma wanda yake son ya ce shi ne kira wani ya je bashi. Idan fitsari banza ne kaza ta yi. Amma abin da nake so mutanen nan su fahimta shine mu mun san wallahi APC ke sa su aikin nan, kuma insha Allah wannan sako ne musamman ga mutanen da suke APC a jihar Jigawa su gane ba wani kulli da za su yi da zai lalata wannan tafiyar. Insha Allah sai mun kayar da dan modi, sai ya dungure ƙasa, ADC ta kafa gwamnatin da za a taimaka al'ummar jihar Jigawa insha Allah a 2027.
Gusawar matashi Haruna Shu'aibu Ɗanzomo, sai ga Yakubu Muhammad Giredi, shi kuma ɗauke da saƙon wanda ya dace su yi handin oba tsakaninsa da gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi a kujerar mulkin jihar Jigawa.
Kuma mutane su mai da hankali akan nagartar ɗan takara. Idan kuma daga ɓangaren gwamnati kake, ka mai da hankali akan abubuwan da kasancewar gwamnatin ta aiwatar.
To amma ku ba za a samu wanda zai muku nasiha ku ku tallata wa jam'iyyar ku ba?
Wato ai shine nasihar ai. Ai duk wanda aka ce ma ai talla tsohuwar godiya kenan. Ka gane ko? Ai talla tsohuwar godiya shine ka sai da ita, misali kana neman wanda zai siye ta, ka sayi wata. Domin ita in an ce ai tsere ba za ta yi gudu ba, in kuma ka bata ba za ta haihu ba, duk abin da za ka bata asara kai kenan. To saboda haka shine dole muka ga cewa tunda jihar Jigawa ta riga ta yi wa kanta hukunci cewa tana da ɗan takarar da za ta zaɓa, Dr. Mustapha Sule Lamido.
Jigawa take goyon bayan Mustapha ko kuma ku dai kuke goyon bayan?
To al'umma, duk lokacin da al'umma ta karkata, ka tabbatar ka karkata. A yanzu misali bai ishe ka ba, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙinmu na jam'iyyar APC, yanzu da al'umma ya saba wa ra'ayinsu, baka ga irin yadda suke ci masa zarafi ba, duk da cewar ba haka ya kamata tarbiyyar mu ta zama ba. To amma waye ja? Lokacin da aka ce maka al'umma Ta yanke wa kanta ga abin da take tunanin yi, to ko da kai ba za ka mara mata baya ba, to za ka yi silent da naka ra'ayin saboda ka zauna lafiya da su.
Amma shi Mustapha wata cancanta ce da shi?
Wato a shi ne ai abin da ake so a faɗa maka yanzu. Kaga dai na farko mutanen jihar Jigawa sun yarda cewa Malam Umar Namadi ya riga ya kar jam'iyyar APC, babu wanda zai zaɓe ta, kuma ya tabbatar da cewa a yanzu ya yi losing hope nasa irin na siyasa. Dama gwamnati ce makabartar 'yan siyasa, duk ɗan siyasa da ka gani a nan ya zo abin ne shine domin ba zai ƙara wani motsi ba, ba shi ake nema ba, 'yan takarda ake nema. Nan gaba ai za ka ga illa takardar a siyasa. Bari ka ji yadda lissafin siyasa yake. Wato Dr. Mustapha Sule Lamido shine mutumin da yake da wato ilimi mai zurfi na zamani, yake da ƙarfin tattalin arziki, yake da ma'amala, gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya taso ya gani ana yi tun yana ɗan ƙarami. Kuma shine ya yarda cewar da zaman Abuja da na Turai baya burge shi, gare ya zauna ya gana da al'ummarsa a ci gaba da tattaunawa. Kuma wanda duk ya tattauna da kai ya baka lokaci shine zai gane matsalar ka, ballantana a ce bai san me kake ciki ba. Amma idan ya gana da kai, ya tattauna da kai, to shine in ya samu dama zai magance maka matsalolin da kake ciki. Amma yanzu gwamnati ce da ake ta kai ta kai, kowa yake ƙoƙarin gina kansa da rayuwarsa da ta iyalinsa, ake ƙoƙarin yi wa jiha faɗe rana tsaka, ko muke ƙoƙarin kwato ta daga hannun 'yan sari. Domin a yanzu halin da ake ciki, shi ta kanta fada gwamnatin Jigawa ta tabbatar da cewa Malam Umar Namadi ba zai ci zaɓe ba, domin bai yi mu'amala da 'yan siyasa ba, domin fawarsa ta yi amfani wajen rugurguje jam'iyyar APC da shugabanninta da jagororinta.
Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Ban sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Dunwada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.